Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kwankwasiya Awareness Section ta nesanta kanta daga yunkurin butulcewa Kwankwaso. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Section mai aikin wayar da kai kan katin zaɓe ta baranta kanta daga bin tawagar gwamnan Kano zuwa APC. Arewa Update ta rawaito cewa kakakin ƙungiyar, Honorable Shamsu Madaki Gora ne ya bayyana haka. Ya ce yunkurin da gwamnan Kano ke yi ba komai ba ne face butulcewa irin gata da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi musu. Gora ya yi bitar irin bakar wahala da ya ce sun sha domin ganin gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai ga nasara. Amma gashi ƙarshe za a baɗa musu kasa a ido. Ya ce suna tare da Kwankwaso komai wuya komai rintsi, saboda haka wacce kali da tafiyar a ci daɗi lafiya. A wani hannu kuma ku ji ana ci gaba da zaman alhini a Nguru ta jihar Yobe bayan hatsarin kifewar jirgin ruwa da ya hallaka mutane 25. Arewa Update ta rawaito cewa hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na dare, inda jirgin ruwan ya ɗauko fasinjoji sama da 30 ya kife yayin da yake tsaka da tafiya. Rahotanni sun nuna cewa an ceto 13 da ransu, yayin da aka gano gawarwaki 25. An gudanar da jana'izar wasu daga cikin waɗanda suka rasu a garin Garbi da ke karamar hukumar Nguru, yayin da aka kai sauran gawarwakin zuwa cibiyar kiwon lafiya ta tarayya, wato FMC Nguru. Yawancin mutane da hatsarin ya shafa 'yan mata ne daga Nguru da Garbi waɗanda ke zirga-zirgar kasuwanci da ziyarar 'yan uwa tsakanin Garbi da Adiyani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.